إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، yau mun ɗauko wasu kalmomi ne wanda idan kana sauraron malamai kakan ji ana amfani da su, duk da mahi yawan lokaci kowa yakan iya ya shiga cikin abin da ya shahi ya ce magana ce ta addini, duk wani musulmi yana gani yana da damar ya yi magana. To kuma idan tahiya ta yi tahiya, za a samu wasu kuma sai su ce malamai suna batar da mutane, saboda wanga ya ce halal, wanga ya ce haram, wanga ya ce kaza. Wanda hanya dai mafi sauƙi gare ka shine ya dace ne a ce kai ma ka shiga kayi karatu dan kara batar da kai, idan har ka ɗauka batarwa ce. Amma akwai kalmomi wanda suke ana kiransu mustalahat ne, ma'ana yaren waɗanda ke aikin ne, kamar yadda kowane daga cikin nau'i na mutane da gwargwadon irin abin da suka yi takhassusi, suka yi, za a cewa specialize ko a kan shi, suna amfani da wasu kalmomi wanda in ba ciki kake ba, ba ka gane wannan yaren, dole sai in kashi kuma an koya maka. To amma yau da gobe dai idan kana sauraren malamai akwai ina ne, akwai kalmomi wanda ya kamata ce kanka ya waye game da su idan ka ji, don ka san ina aka dosa, ta yadda kai ma ana magana ka san inda aka sa kai. Ga abin da ya shahi ɓangaren fiƙihu. Fiƙihu shine a yi magana ce hukuncin kaza, su ne wannan abubuwa da muka sani na hukumce-hukumce guda biyar a shari'ar musulunci, ko dai a ce aikin da mutum ya yi ko magana da yi, ko dai ya ɗauki hukumci na haramun, ko na wajibi, ko na mustahabbi, ko na makaruhi, ko a ce halal ne. Abubuwa guda biyar ne. Duk magana da za ta hita bakinka ko aikin da za ka yi a shari'ar musulunci dole bai wuce ɗaya daga cikin guda biyar inga, ko dai wajibi ne, ko mustahabi ne, ko haramun ne, ko makaruhi ne, ko a ce halal ne. To a cikin irin yaren da ake amfani da shi don kan mutum ya waye akan wannan, akwai ka'ida a musulunci, shine a ce al'aslu fil ashiya alhillu wa tahara. Komi ka gani a duniya tashin farko, to asalin aiki abun halal ne. In wani abu ne na ci ka ɗauka asali halal ne. In wani abu ne wanda za a iya ba wani hukunci na daban ka ɗauka abun in dai yana nan a leta natural kenan, to abu ne mai tsarki. To me yasa malamai suke cewa haka? Domin Allah da kanshi yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ubangiji shine ya halitta muku duk abun da ke a doron ƙasa gaba ɗaya, kuma ya ce ku ya halitta ma.
Thumma stawa ila sama fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Wannan shine gimshikin abu. To tunda ya ce komi da yake duniya mu ya halitta ma, to kenan komi asali halal ne. Sai mi? Sai abun da shi Allah da kanshi ya ga dama ya haramta, sai abun da manzon shi ya haramta da izinin shi Allah ne. Domin manzon Allah yana halatta yana haramtawa ne da izinin Allah, da hukunci na Allah, da maganar Allah yake halatta, da maganar Allah yake haramtawa. To komi asali halal ne kuma abu ne mai tsarki. Shi yasa sai a je ga gaba ta biyu. Duk lokacin da za a ce maka kaza haramun ne, magana ce ko aiki, to dole sai an kawo maka ga inda Allah ya haramta ko ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta. Domin babu mai halattawa ko ya haramta sai shi Allah, sai kuma manzon shi da ya ba izini ya halatta ya haramta. Shi yasa duk abin da lokacin da duk ka zo da wata fatawa za ka yi tambaya akan kaza, mai yiwa kai abu wani abu ne kake ganin wasu mutane suna yi kana kyamar abu, kai kana ganin mai yiwa kazanta shi misali, amma shari'a ba ta ce kazanta ba ne, ya ka iya? Sai dai ka sha baki ka yi shiru. Kai abun baya biri ka, son kake a haramta maka, a ce haramun ne saboda kai baka so abun ba. Amma in Allah bai ce ba, manzo Allah bai ce ba, shi wanda kake ma tambaya bai da iko ya haramta ɗin. Abun ga hannu Allah yake. Hatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan jira dokan ne ko da abun baya birge shi, domin ubangijin da ya halicci komi da kowa shi ke da dokar ba da cewa ya bari kaza a yi, kaza ka a yi. Da Allah ya tattara halittar mutane sai ya ce ku saurara, ala kowa ya saurara, lahul khalqu, Ubangiji shi yayi halitta ko akwai wanda yake tarayya da shi wajen halitta? Babu. Walahul amr, kuma doka ta ce halal da haram nashi. To lokacin da ake magana, lokacin da zaka zo don mutane su fahimci wani abu, akwai lokacin da wani zai zo maka da tambaya, a cikin tambaya za ka gane inda ya dosa. Shi so yake ya samu bakinka a ce mishi haramun ne ko kuma a ce mishi halal ne, domin shi abu yana birge shi, ko kuma mai yiwa ya riga ya yi makamanci wannan, so yake a buɗa mishi kowa. Sai dai abin da kake mancewa, wanda kake tambaya bai da doka a hannun shi, a'a, shi mai isar da saƙon ne. Abun yana biya ta kan shi ne ya wuce ya isa gare ka in lokacin da kake tambaya, amma ba shi ba ne ke buɗe baki ya ce eh ba laihi, halal ne ka je ka yi, a'a kada ka yi, haramun ne. Ba aikin shi ba ne, shi mai isarwa ne. Gaba ta biyu, za ka ji wani lokaci an ce maka kaza yana daga cikin sunna. To wannan kalmar daban take da a ce kaza sunna ne. Kaza yana daga cikin sunna sai a ce kaza. To ya bambanta da a ce wannan sunna ne. Hadha mina sunna yakhtalifu an hadha sunna. Mina sunna yakhtalif an fi sunna. Kaza yana daga cikin sunna shine da zaka karanto hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji inda wani yayi, manzo Allah yayi shiru akai, ko kuma Allah zai ba da labari a cikin Qur'ani game da ma wasu al'ummomi, sai ka ji an hakaito cewa an yi kaza, kuma Allah bai yi suka akan abun ba. Domin duk abin da Allah yake ba mu labari a cikin Qur'ani, in akwai wani abu wanda bai bari mu mu yi ba, to sai Allah ya mai da raddi akai. Yahudawa ne suka ce, da Kiristoci suka haɗu suke cin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, ina ma qur'anin nashi an saukan mishi shi jumilla ɗaya guda, lokaci guda aka saukan mishi. Abin da suka gai gaskiya ne, sai Allah ya tabbatar kuma ya ba da amsa aka haka. Sai Allah ya ce a kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Mun yi hakan din ne mun ga damar mu saukan maka da shi ne gaba gaba, aya aya, sura sura, dai ya tabbata a cikin kirjinka. Shikenan. Kaga tunda suna da gaskiya, Allah bai yi inkarin magana ba, sai ce eh, tunda su abin da suka sani sauran littattafan da suka wuce, musamman ma Attaura da Injila da suke hannunsu, an sabkar da su jimilla ɗaya. To shi me yasa Qur'anin nashi ake jira wani abu ya faru sai a sabkar da aya ayi kwankwasa akan haka ko a ba da amsa? Sai Allah ya ce eh, haka muka ga dama. Iyaka amsa kenan.
To haka idan ake magana ake ce kaza yana da cikin sunna, shine zaka zo cikin Qur'ani ko hadisi zaka samu cewa wannan abu gashi an ba da bayanin shi, ba a yi magana akan haramcin shi ko karhancin shi ba, to sai a ce yana daga cikin sunna. Ya bambanta da a ce kaza sunna ne. Misali, don a fahimci abu, an je wajen walima sai aka kawo nama, sai aka kawo kuma kabewa, kabewa dai wadda aka sani. Sai shi Anas dan Malik yake ga manzo Allah yana ɗibar kubewar yana haɗa da nama yana ci. Ma'ana kenan yana daga cikin sunna cin kabewa, amma ba sunna ba ne. Idan ka ce sunna ne, wanda bai yi ba yana da laifi. A yana daga cikin sunna, shi yasa shi Anas in yake zuwa ya je kasuwa a sayo mishi kabewa kawai zaka yi dawa ta ci, domin dai ya ga manzo Allah yana ci, shikenan. Manzo Allah an rawaito yana ci da yatsa uku. Wasu suna cewa yatsa uku su ne wa'annan, wasu ka haɗe da wanga ne, su ne yatsa uku. Mana yana daga cikin sunna ci da yatsa uku, amma ba sunna ba ne ci da yatsa uku. Domin idan ka ce sunna ne, duk wanda ya ci ko da da hannu ne in ya wuce yatsa uku, to balle ma wanda ya ci da koshiya ya aikata haram. To ba haka ake nufi ba. Dole sai ka fahimci menene yaren da ake amfani da shi dan kada ka ɓace. Wannan mai da martani ne ga wanda mahi yawan lokaci kakan ji irin wannan magana, su malaman ga an kasa gane su, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Mu da mun ba da amsa karau harin kamata ya ce kai ma ka duƙufa ka yi karatun ka zan malami. To mu je akan haka, ga wasu 'yan amsoshi kaɗan saboda abun kai ya ɗaure maka cewa yana daga cikin sunna ya bambanta da a ce sunna ne, domin kishiyar shi biɗa ne. Yana da cikin sunna kenan halal ne, iyakar abin da ake so a sanar da kai kenan. Allah ya samu gane. Za ka ji an mutum zai yi wani abu wanda yake na laihi ne, laihin ma har ya kai zuwa ga kahirci, amma sai malamai su ce a ba a ce mishi kahiri. Amma kuma sai kai sun ce aiki kaza kahirci ne. To me yasa? Ai tun da ya aikata kahirci sai a ce mishi kahiri, shikenan ko. Wannan shine abun da daman wa'anda ake kira Khawarij suka dogara a kan shi har aka samu baraka a cikin musulunci. Yayi kaza kaza kahirci ne, to shi kuma ya zama kahiri, to tunda ya zama kahiri ya jinin shi ya halatta, tunda jinin shi ya halatta bari mu tashi mu yaƙe shi. To wannan jahilci ne game da sunna. Hukunci akan aiki karan kanshi ko magana bai lazimtar wanda yi aikin ko magana. Misali aka haka da a fahimta yana daga cikin abin da yake zai warware ma mutane ƙwaƙwalwa game da wasu abubuwa. Yin magana da manzan Allah kai da shi haka, da a ce yana da rai, ku zo ku yi magana, idan wani yana nesa da ku, in har muryar ka ake ji hiye da ta manzan Allah, abin da ka yi sabon Allah ne. Idan da za ka kuskure ka yi manzan Allah tsawa, ka zama kahiri. Amma ka ɗaga magana muryar ka ce kawai ake ji hiye da tashi, Allah ya hana, haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga sautin ku akan sautin annabi, wannan haramun. Ka yi mishi tsawa walakanta shi ne, wanda ya walakanta annabi ya zama kahiri, asali kahirci ne. Amma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa ga makabarta, sai ga wata mace tana duƙe akan kabari tana ta kuka, an kashe mata, shine dan ɗanta guda da ya rage wanda ke kula da ita. Manzo Allah ya ce, ya ke baiwa Allah, ki haƙuri, ko kukanki ba zai dawo da shi ba. Ba ta san kowa ne ba, tana cikin halin bakin ciki. Sai ta juya ta ce, ilaika anni, tai ka bani wuri, ba ka san abin da ya same ni ba. Manzo Allah bai da wannan complex, shikenan sai wucewa shi. Bayan ya wuce ne aka ce mata, ke kin san ku wanda kika daka ma tsawon nan? Manzo Allah ne, musulma ce. Yanzu kai sai kuka ya zama sabo, sai ta daina wanka kuka, sai ta bi shi a guje a gida. Ce ya Rasulullah, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Bai waiwayi tsawar da ta yi mishi ba. Sai yake karantar da ita shine innama sabru inda sadamatil ula, ana yin haƙuri ne lokacin da abun yake da zahi. Ko yanzu ko da kin ce baki haƙuri ba sai mi kuma. Kaga aikin da ta yi ka ɗauki shi kahirci ne, amma ta zama kahira. Manzo Allah bai waiwayi wannan ba. Me yasa? Saboda abu na farko shine bata ma san da wa take ba. To su ne ake kira mawane, Haka a cikin fiqh, haka a cikin kowane abu, akwai abubuwan da ake kalla dan a ki tabbatar da hukunci kaza akan kaza. Wani lokaci kuskure ne kawai ke afka mutum. Hadisi yana nan a cikin Riyadus Salihin, a cikin babin tuba. Manzo Allah yake ba labari wani daga cikin mutane wanda suka gabace mu yayi tahiya, a saman dabbar shi akwai abincin shi, abin shan shi da komi da komi. Kawai yana nan sai dabbar ta kubce. Yanzu ya dan kwanta kenan, ko da ya tashi babu dabba, komi yana sama. Har ya kai inda yanzu ya sa ran cewa kawai mutuwa za shi, saboda cikin sahara ne yake. Yana cikin wannan yanayin sai ga dabbar ta dawo. Sai manzo Allah ya ce dan farin ciki, sai ya ce, "Ya Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka." Abin da ya gai daidai ne, Allah ne bawan shi, shine ubangiji. So yake ya akasa, "Ya Allah, kai ne ubangiji na, ni ne bawanka, domin wanga aiki in ba Allah ba waye iya maka shi?" Farin ciki ne ya sa shi, ba a kalli wannan kuskuren ba, amma sai ana ba mu labari ka ji irin farin ciki abin da yake sa mutum. Sai manzo Allah ya ce to ubangiji ya yi farin ciki fiye da wancan bawan a lokacin da ɗayan ku yayi zunubi ya dawo ya tuba. To wannan su ake kira mawani, abubuwan da ake kalla kahin aikin da mutum yayi ko maganar da mutum yayi, hukuncin ta a dora akan shi karan kanshi. Saboda haka lokacin da zaka ji malamai sun ce kaza game da wannan, to wannan abubuwan suke kalla. In kana neman ƙarin bayani kuma sai ka je kusa gare su. Allah ya datar da mu. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Na gaba shine abin da ya shahi aƙida. A nan ne mafi yawan lokaci ake shan tarnaƙa da kewayayyeniya. Menene mashi'a? A ce haka Allah ya ga dama da Hausa. Ce haka Allah ya so. Ai Bahaushe yana yawan haɗi ko haka Allah ya so. To haka Allah ya hukunta. To kuma haka Allah ya kaddara, abubuwa ne mabambanta. Mashi'a shine ganin damar Allah. Ya zo a cikin Qur'ani wurare da dama. Wani wuri Allah ya ce, "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Walau sha Allah, walau sha Allah, walau sha Allah," irin makamanta wannan. Ke shi kira mashi'a, ganin damar Allah. To menene mashi'a din yake ne? Shine ba wani abu kawai dai da zai faru sama da ƙasa, komai ƙanƙanta abu, face da sanin Allah. To kuma abun nan ya faru ne ba dan wanda ya yi shi ba ya yi ƙarfin Allah. A Allah ya ga dama ne ya bari ya faru. Shine kawai mashi'a. Ɓangare na farko na mashi'a ɗin shine kasancewa duk abin da zai faruwa, wanda zai yi wannan aiki ba fa dai ya yi ƙarfin Allah ba ne, ba dai ya gagare shi ba ne, a'a, Allah ya ga dama ne ya bar shi ya yi. Matakin farko kenan. Yana daga cikin ɓangare na biyu na mashi'a ɗin shine Allah a cikin ganin damar shi ya arzita wani, ya talauta wani, ya sa wani da rashin lahiya, wani ya bashi lahiya. Wanga mai biye shi ne, yana biye shi ba dare ba rana, yana sallah, yana azumi, kuma Allah ya jarabe shi da talauci da rashin lahiya. Wanga ya kahirce mishi, kuma Allah ya bashi lahiya da kuɗi. Shine ganin damar Allah. Allah yana ikon shi ne yanda ya ga dama. Babu 'yan majalisar dokoki a sama. Baya neman shawarar kowa. Duk da a cikin tahiya, tahiya ta yi tahiya, har an samu wasu sun ɓace, wanda a cikin gidan musulunci sufaye suke, sai a ce mutum ya zama gausi. Fassarar gausi a wurinsu shine yanzu ya zamanto abokin shawara ga Allah. Wannan ɓata ne. Amma aƙidar mu shine Allah yana hukunta abin da ya ga dama, na yana yi yanda ya ga dama, bai neman shawarar kowa. To wannan shine ake kira mashi'a. Idan an ce Allah ya ga dama, to shikenan. To amma tun da kai baka tarayya sani da Allah, baka san abin da Allah ya ga dama ba, to ba a kan hujja da mashi'a. Ana kan hujja ne da shari'a, ba mashi'a ba. Na biyu shine a ce hukunci Allah, shi ya kira alqada da Larabci.
Wurare a cikin Qur'ani Allah zai ce wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukunta, ubangijinka ya hukunta. To menene hukunci na ubangiji? Hukuncin shine zartuwar kaza da mutane suka wani ya ga damar yayi. To dole sai in Allah ya hukunta abun sai ya zartu. Misali, Ƙur'anin ga da yake a hannunmu, a daren Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan na shekarar da kahin a yi ma manzo Allah wahayin shi, Allah ya saukar da shi take gaba ɗayan shi, wanga da muke karanta, ya saukar da shi a sama ta ɗai, a inda kira Baitul Izza, wanda ɗaki ne yana shi da Kaba suna superpose ake cago daidai a haka, wanda mala'iku ke kewaye shi, yanda mutane ke tsawafi a nan Kaba, su kuma a can sama suna tsawafi. Wanga Ƙur'anin dai, amma kuma sai dinga saukan ma manzo shi da gwargwadon abubuwan da ke faruwa. Kenan abubuwan da suke faruwa, a saukar da aya yi magana, Allah ya san za su faru. To shine kaddara ilimin shi akan kasancewa ya san kaza zai faru shine kaddara. Shikenan, kaka je nesa. Shekara 50,000 kahin Allah halicci sammai da ƙasai, ya san a yau ranar Juma'a wadda take wadda muke ciki, 12 ga watan 12 ko duzu duzu da ya san Allah ya san za ka zo nan. Shine kaddara. In sanin shi akan hakan din shine kaddara. Shi ma ba ka hujja da kaddara. Ya hukumta za ka zo lokacin da ka taso za ka taho, ya ga dama, sannan kuma ya baka abubuwan da za ka amfani da su ka yi tahiya ka je. To shine hukumci na Ubangiji. Kada wani lokaci, domin abubuwan in ana magana su, wani lokaci sai kaga mutum yana magana akan akwai tumka da wara, har ma yayi magana iri wadda za ta hidda shi da musulunci duk da bai sani ba. Mutum ne zai tashi ya tsururuci wani abu shi da kanshi, idan abun ya dawo mashi abu bai sai a ce haka Allah ya hukunta. Gaskiya ne ta wani ɓangare, ma'ana inda Allah bai ga dama ba da abun ba zai faru ba. Amma shi kenan wannan yayi daiduwa nan ka kai baka da laihi, baka yi komi ba. A'a, in ba haka ba to kenan zalunci ne Allah ya kama ka da aikin. To Allah ya tsare Allah da zalunci, Allah baya zalunci. Barin ka da ya ga dama, ya ga dama ka yi, kai ai kana da wani abu da ake kira hankali da ya baka ko, to akan shi ne yake maka hukunci. Sannan ya saukan maka da wata shari'a, shi ake cewa shari'a, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Saboda haka duk wani aiki da kai a matsayinka na mutum, ce responsible na aikin naka. Ɗaukar komi a jingina ma Allah, sai mutum ya yi ɓanna, domin yana da cikin abu mai wahala kuma da wahala ka iya gamsar da mutane. Mutum ne zai yi ɓanna, ana kama sai ya ce kaddara. Wani mutum ya yi sata zamanin Umar, aka kama sai ya ce dami za a mishi hukunci da wanda Allah ya kaddara mishi? Ai inda Allah bai ga dama ba da ba zai sata ba, inda Allah bai hukunta ba da ba zai sata ba. Sai Umar ya bashi amsa ya ce ƙwarai ko, mu mun yarda da cewa Allah ya ga dama ne ya bar kai sata, amma mu kuma Allah ya hukunta muna mu yanke maka hannu. Shikenan, Allah ya samu dace. Kaɗan ne dan ba da amsa ga irin wannan. Wani lokaci in ka ji magana tana da ciwo, a ce waɗanda ke shirye da mutane kuma su mutane da ke zargi da cewa suna batar da su. A ka je ka kusance su, ka fahimci yaren da suke magana da shi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. أنت المستعان وعليك البلاغ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.